أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam damar halartuwa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda aka gani malam yana tare da mu. To kuma kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shiri za mu je hutu. Idan muka dawo insha Allahu sai mu shiga cikin shiri, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A makalla, satin da ya gabata kuna karanto mana jerin ruwayoyi da kuma maganganun da malumma suka yi akan Anas bin Malik, sai ya zamanto lokaci ya mana halin shi. Bismillanku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya azurta su malan da mai ɗakinsa da lafiya.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara da nuni, muna magana ne asali akan hadisan da aka ruwaita waɗanda ake kafa hujja da su akan cewa Khalifa Abubakar ya ba da sallah, kuma wannan sallar ya bayar da ita ne da umarnin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sosai. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Mun yi magana akan hanya ta farko, mun kammala, muna magana akan hanya ta biyu ce wacce aka ruwaici hadisan daga Anas ibn Malik.
Na'am.
A zaman da ya gabata mun gama magana akan Zuhuri, saboda takaitawa muka shiga magana akan Anas ibn Malik.
Na'am.
Mun kawo zantukan da Hanafawa suka ruwaita daga Abu Hanifa waɗanda suke ishara da nuni da cewa yana da magana akan hadisan Anas ibn Malik.
Anas bin Malik. Na'am.
Wannan mun kawo shi ne a matsayin muƙaddima, illa kawai a cikin bahasoshin da za mu yi nan gaba zai bayyana cewa a duniyar sunna ba wai iya Abu Hanifa ba ne kawai yake da alamar tambaya ko magana akan hadisan Anas ibn Malik.
Anas bin Malik. Na'am.
A zaman da ya gabata da kuma zaman maki mun faɗa miraran wata kiraran cewa wannan bahasin yanzu a wannan maƙɗa'a ɗin muna fuskantar da shi ya zuwa ga malamai da ɗalibai ne a matsayin buɗe bahasi na ilimi, cewa su je su yi bincike su tabbatar ko su kore.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka a sasan a wannan bahasin ba muna wajjaha maganar mu kai tsaye zuwa ga awamun nasu ba ne.
Na'am.
Mun faɗa bahasi da yake da alaƙa da malaman da awamun nas, muka zo bayani akan matanin hadisin zai zama cewa mun fuskanta maganar mu baki ɗaya zuwa gare su.
Zai zamanto duka za a yi tarayya. Na'am.
Amma Malam Mustapha, kamar yadda na yi ishara da nuni ko da yaushe, mu a nan ba muna so mu yi bahasi akan kowace mas'ala ce da muka ɗauko ba, wai bahasi daga farko har zuwa ƙarshen shi bala kawai tilkal amsal nadribuha lin-nas wa ma ya'qiluha illa da kuma cewa dama shirin mu mu leƙa mu gani ne.
Nadribuha lin-nas alimun. Maganin.
Amma a dunkule, Malam Mustapha, duk mutumin da ya bibiyi rubuce-rubucen da malamai suka yi zai tarar da cewa alhaƙu wal insafu akwai malamai da dama a duniyar sunna da suke da alamomin tambaya akan Anas ibn Malik.
Ibn Malik, na'am.
Daga cikin abubuwan da yasa malaman nan suke da tambayoyi akan Anas dan Malik, akwai hadisai da ya ruwaita waɗanda ba sa ɗauke da wata ma'ana ga duk mutumin da ya girmama hankalin shi ko ya san muƙami na uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, face hadisai ne da kai tsaye suna ƙoƙarin sauke karama da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Sallallahu alaihi wa alihi.
Bal yana ba maƙiya addinin musulunci damar sukar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi.
Sallallahu
Abu na biyu da zai tarar da yana daga cikin abubuwan da malaman suke da alamar tambaya shine gogayyar shi da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, musamman sarkin muminai Imam Ali alaihi salam.
sallallahu alaihi afdalu salatu wassalam.
Abu na uku daga cikin abin da ya sa malamai suke da tambaya a kai, na jera daga ciki, ba ina cewa ga baki ɗaya ina kawowa ba ne. Daga ciki akwai dangantakar shi da Banu Umayya.
Na'am.
Su waɗannan in mutum ya bibiyi zantukan malamai zai tarar da cewa malamai suna da waɗannan zantuka ɗin.
Sosai.
A zaman da ya gabata mun buga misali a hadisin da yake sauke karama da muƙamin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam da kuma yanda ya yi mu'amala da sarkin muminai Imam Ali alaihi salam.
Sallallahu alaihi wa alihi. Alaihi afdalu salatu.
Ba laifi mu ƙara buga misali tare da cewa wannan hadisin shi ma mun karanta shi a lokacin da muna maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a Bukhari da Muslim.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da musulun sosai.
A haska muna hadisi mai namba 7100 yake cewa sami'a Anas ibn Malik yaqulu kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadkhulu ala ummi Haramin binti Milhan wa kanat tahta Ubadah ibn Samit fadakhala alaiha yawman fa'at'amathu وجعلت تفلي رأسه فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم استيقظ وهو يضحك.
Na'am.
Wannan ruwayar mun yi ishara da nuni a zaman makin da suka gabata, wacce ba wani ma'ana da wannan ruwayar take da shi illa sauke muƙami da karamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Anas dan Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana ya kasance, wannan kaga ba so ɗaya ya tafi ba, ya kasance yana shiga gurin Ummi Haram binti Milhan. Alhali ita Ummi Milhan ɗin nan ta kasance a ƙarƙashin menene, tana da giya ɗin Ubada ibn Samit. Fa dakhala alaiha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma manzon Allah Bukhari da Anas dan Maliku yanda suka ruwaita daga gare shi, sai ya shiga gurin wannan Ummi Haramin ɗin. Ita Ummu Haramin ɗin fa at'amathu, sai ta bashi abinci.
Na'am.
Ita ta bashi abinci.
Na'am.
Wa ja'alat tafli ra'sahu, ta shiga tana yi mishi kitso kawai, in za mu yi dalla dalla Malam Mustafa, ta yi mishi kitso. Fanama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah kuma yayi bacci a gidanta.
Alaihi wa alihi.
Sun mastaiqaza, sannan ya farka, wa huwa yadhaku, yana dariya.
Na'am.
Wanda ƙarshe sai Ibn Hajar al-Asqalani da suka zo nan suka yi dama suka yi hagu, kawai suka ce wannan wata khususiya ce da take fanta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wacce ya kamata su kalli uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, maimakon su bashi wata khususiya take banta da matan mutane, ya kamata su yi la'akari da yana fa sauke karama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sallallahu alaihi wa alihi. Manzo Allah ba gyara hadisin ya kamata, kawai a kore shi a huta,
Ba gyara hadisin ya kamata yi ba, ya kamata a ɗauki hadisin ne a samu bangon mai kyau a buga shi, kamar yadda duk mutanen da suka ruwaice su kama ko da mafi ƙarancin laifi a cikinsu shine Bukhari da ya rubuta mana shi a cikin littafin shi, ya kamata su hau kan shi.
kowa shi huta sosai.
Amma sai aka shiga kwaskwarima ya keɓanta da manzon Allah, wanda alhaƙu wal insafu ba wani mai hankali da yake girmama hankalin shi wanda yake cewa wannan hadisin yana da wata ma'ana da falala in ba saukin karaman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba.
Wani manzo Allah sallallahu
Yau in aka samu samari sun yi kitso, malamai da mutanen unguwa za su fara yi musu wa'azi, kuna kitso harakan mata. Maulana Bukhari ya ce manzon Allah ku kitso ake mishi.
ana mishi kitso sosai.
Wallahi ya kamata su yaba masa samari, me suke yi?
Suna ɗabbaka sunna ne.
Wannan a ina zo? Aljami'u al-Musnad as-Sahih, Sahihu Bukhari. Marubuta haska muna sunan littafin, marubucin littafin da ya Abu Abdullahi ne Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Mugira, ta hakikin Muhammad Zuhair ne, bugun Darar Ɗaukin Najani, bugu na farko shekara ta 1422. Littafin yana da juzu'i 9, juzu'i na 9, shafi na 34. Wannan kage yana ishara da nuni ya zuwa ga abu na farko da muka faɗa, wanda ba wani masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam face yana da tasa'uli, me yasa za su ruwaita muna wannan hadisi? Me yasa Anas zai faɗi wannan Hadisi mai namba 2000 a haska muna da 799 yake cewa an Anas ibn Malik anna khalatihi Ummi Haramin bint Milhan qalat nama an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yawman qariban minni thumma istayqaza yatabassamu.
hadisi? Na'am.
Wannan kaga ya ƙara muna da cewa wancan kaga ya ce kawai manzon Allah ɗinsu ya kwana a gidan wannan Ummi Haram ɗin, yanzu yana so ya gaya muna baccin yayi baccin.
Sosai.
Yake cewa daga Anas dan Malik, daga gwaggon shi in sahat ta'bir, Ummi Haramin binti Milhan, ta gaya mai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo gurin ta ya kwana qariban minni, kusa gare ta ya kwanta.
To fa.
Dan Allah dan Annabi, an ce ya halatta a ce khususiya ce ya keɓanta da muharramin shi, kwanciya a kusa da ita fa.
To ita ma a biɗo mata nata.
Shi ma wannan khususiya ce. Yanzu kuma dan Allah in aka samu wani ya ce me yasa iya manzon Allah za a ba wannan khususiya din? Dan Allah dan Annabi, wace amsa za a ba shi? A ce haka Allah ya ga dama.
Ko kuma misali waɗansu su yi zanen manzan Allah da suka da wannan kaifiyan.
da wannan sura yanzu za a fara surutu, za a fara cewa an zagi manzon Allah da abin da ya kama da haka.
Sosai.
Ba laifi ba ne a ce an zagi manzon Allah, amma ya kamata a fara kan Bukhari.
Mu fara da kanmu daga cikin gida mu musulmi.
Sosai mana, a fara kan Bukhari da duk mutumin da ya ruwaici wannan hadisin, duk wani namiji da yake cikin wannan isnadin ya kamata mu yi alamar tambaya a kan shi. Wani sako yake so ya isar muna da ruwaita wannan hadisi
Me ya kai shi na kalto wannan ruwayan?
Cewa ya kwanta kuma da ya tashi ya tabassamu, yana murmushi. Allah, me fa'idar wannan hadisin? Wannan ba shakka ba kokonto, duk wani mai girmama hankalin shi wanda ya san kimar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai yi tambaya me fa'idar wannan hadisi in ba sauke karama da muqamin uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, mai muqamin qaba qausaini aw adana.
Na'am.
So ko da khususiyya za ku bashi, ku bashi khususiyar da ta dace da muqamin shi na qaba qausaini aw adana.
Sosan gaske.
Ba ku zo ku kirkiri wani abu ba da yake zagi ne, ku fake da sunan khususiyya wai ku ce khususiyya ce.
Sosai.
Wannan shi ma a ina ya zo? Aljami'u al-Musnad Sahihul Bukhari ne, wannan littafin da muka yi ishara, shi ma a juzu'i na 9 shafi na 200 da shafi na 34.
Na'am.
Malam Mustapha, wannan ya isa misali akan abu na ɗaya da babu shakka duk wani mai kallon mu yanzu mai girmama hankalin shi sai ya yi tambaya da cewa me fa'idar wannan hadisi din.
Tabbas.
Duk wani dama da hagun da malamai suka yi cewa wai an yi bayani, ba wani bayanin da suka yi, kawai yawo ne suka yi dama suka yi hagu, suka faɗi wasu abubuwa da ba su dace da karama da sha'anin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Ba wani dalili na ruwaitar wannan hadisin alhaq wal insafu face ƙoƙarin sauke karama da muƙamin mai muƙamin qaba qausaini aw adna. Amma bari mu buga misali na biyu, ya Anas dan Malik ya yi mu'amala da sarkin muminai Imam Ali alaihi salam, ƙari akan misalin da muka buga. Wannan malamin yake cewa, a haska mana ibarar shi, ya ce Anas ibn Malik kana bi wajhihi barasun.
Na'am.
Wa dhakara qaumun anna Aliyan sa'alahu an qawli Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam اللهم وال من والاه وعادي من عاداه. فقال كبرت سني ونسيت. فقال له علي إن كنت كاذبا فضربك الله ببيضاء لا تواريها العمامة. قال أبو محمد أو أبو الحسن ليس لهذا أصل.
Na'am.
Wannan yana bayanin mutanen da za mu iya cewa suna da cutar baras, za mu iya cewa zafi, Ko kuma mu ce kuturta in saka ta'bir, kuturta a wannan zama fatar mutum tana ɗauke da wace cuta da ta yau wanda take sa jikin ya fito ma mutum, ya bar yi mishi fari a jiki, ya bar mishi wannan fari ɗin a jiki.
Yau na'am, ko kuma cin zanzana da na'am, wannan buƙa
So yau zahiri a iya sani na kamar kuturta muke cewa, Allahu alim.
na'am,
So muhimmi dai barasun yana nufin wata cuta ce da take da gangar jiki, take a gangar fatar jikin mutum, ta bar mishi tabo ɗin fari a cikin shi.
kama fata.
Yake cewa Anas dan Malik a fuskar shi yana da baras. Wannan kaga wani abu ne kamar yana a tashin farko kada'an Anas dan Malik a fuskar shi akwai wannan barasu ɗin.
Na'am,
Illa bahasi ya aka ya same shi tun a farkon rayuwar shi ne ya zama yana da wannan cuta ɗin, ko kuma wani dalili ne ya sabbaba.
shine mas'alan rayuwan shi, haka ya rayu da shi. Na'am,
Ya ce wa zakara qaumun, wasu mutane suka ce lala, a farkon al'amari Anas dan Maliku baya da wannan barasu ɗin fa, baya da wannan kuturta ɗin.
na'am,
Yaushe ta same shi? Suka ce a lokacin kalifancin Imam Ali alaihi salam, lokacin da Imam Ali alaihi salam yake ƙoƙari ya kafa ma al'umma hujja da hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu.
salam, hujja, na'am, alim,
Wasu malamai suka ce daga cikin dalilin da yasa Imam Ali alaihi salam ya nemi kafa hujja din, wasu suka zo suka kawo ziyara a gurin shi, suna haɗuwa da shi suka ce mai ya kai sarkin muminai, kai ne maula ɗinmu.
Da wannan, na'am,
Wannan yasa Imam Ali alaihi salam a nan rahaba ɗin ya tara mutane da sunan ya kafa hujja a kai, wanda kuma babu shakka duk mutumin da ya bibiyi kadiyar ya san bai da wani alaka da cewa wai maula yana nufin masoyi.
sosai,
Yake cewa to wasu malamai suka ce wannan yana da alaka da wannan istidlalin da wannan ƙoƙarin raya gadir da Imam Ali alaihi salam ya yi, saboda ya zama cewa waɗanda ba su san ƙadiyya ɗin gadir ba Imam Ali alaihi salam ya sanar da su, sannan ya yi wani abu da zai wanzar da gadir har ya zuwa tashin kiyama.
na'am, alaihi salam Yesu, na'am, alaihi salam,
Saboda haka sai Imam Ali alaihi salam yake cewa duk wani mutumin da ina haɗa ku da Allah, duk wani mutumin da ya san cewa a hajjin bankwana manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗaga hannuna ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, ya tashi ya ba da shaidar miyaji.
Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Mutane sai suka tashi, sahabban da suke gurin suka ba da wannan shaidar. Anas dan Maliku sai yake tashi ya ba da shaida.
Tofa.
Sai Imam Ali alaihi salam yake ce mishi me yasa baka tashi ba alhali kana gurin,
Kuma shahadan shi tana da kima, kasantuwar na'am ya halarci sosai,
kana gurin, ya halarci gurin, wanda zai ƙara ma adadin masu ba da shaida yawa. Sai ya zaman shi, sai yake ce mai me yasa alhali kana gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi wannan hadisin amma ka kika tashi?
yawa sosai, alaihi wa alihi.
Sai yake cewa na tsufa wa nasitu, kuma na manci abubuwa. Wannan kaga in muka ɗauki abinda aka ruwaita daga Abu Hanifa, daga wannan zai zama cewa hadisan Anas suna da kima?
Sun samu matsala daga nan sosai.
Ba su da kima, ba su da kima da daraja. Saboda bayan Imam Ali alaihi salam, Anas dan Maliku ya yi lokaci da Muawiya, bayan Muawiya ya yi lokaci da su Yazidu, har lokaci da su Hajjaju ya yi.
Salam. To
Wannan yana nuna duk waɗannan shekarun duk wani hadisi da aka ruwaita a gurin Anas yana da kima da daraja, bai da kima, bai da daraja.
ya kamata a aje shi gefe, na'am.
Saboda tun lokacin Imam Ali alaihi salam ya girma, ya manta da abubuwa.
Salam sosai, da kanshi ya faɗi.
Kuma ya girma shekarar shi nawa, Malam Mustapha? In aka bi tarihin daga a bibiye tarihi a gani lokacin Imam Ali alaihi salam shekarar shi nawa?
Nan sosai, tunda a ɗauka daga lokacin Imamu Ali har ya bulle da su Hajjaj ibn Yusuf.
Ga shekarar shi nawa?
To a kun gan
So kaga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya wafati yana dan shekara nawa?
alaihi wa alihi sosai.
Kaga alhaqu wala insafu, ƙarshe kai bididdigi ka ce saurayi ne. Ƙarshen abin da za a faɗa kenan. Ƙarshe a ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi wafati saurayi ne.
Allahumma salli ala.
Yace ya girma, ya manta abubuwa. Faqala lahu Ali alaihi salam, sai Imam Ali yake cewa in kunta gadhiban, in ya zama abin da kake faɗi ba ƙarya ba ne. So in kunta kadhiban, in ya zama abin da kake faɗi ba daidai ba ne, cewa wai ba da gaske ba ne, ka manta ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabe ka da wannan cuta ɗin ta baras wacce rawaninka kuma ba zai iya rufe ta ba, saboda sai ta bayyana a fili kowa ya gan shi.
In kunta kaziban. Na'am. Sai ta bayyana an ga.
Waɗannan suka ce wannan ne yasa da Bai rasu ba, bai bar gidan duniya ba sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabe shi da wannan cuta ɗin ta baras, wanda kuma rawanin shi baya iya rufe wannan cuta ɗin.
Mhm. Na'am.
Qala Abu Muhammad, Abu Muhammad au Abul Hasan, nan akwai saɓanin nuskohi ne.
Na'am.
Wata nuskar ta ce Abu Muhammad, wata ta ce Abul Hasan, wata nuska ɗin ta zo da Abu Muhammad a ƙasa, sun yi namba sun ce amma akwai nuska mai Abul Hasan. Ya ce laisa li hadha aslun, wannan wani abu ne da bai da asali.
Na'am.
A ce ga asalin gurin da shi Anas dan Maliku ya samu wannan barasu ɗin, ya same shi ne albarkacin addu'ar Imam Ali alaihi salam.
Na'am. Ya kamu da wannan baras ɗin. Mhm. Mhm.
Wannan kaga la aƙalla ya tabbatar mana da cewa yana da baras.
Akwai dai baras ɗin.
Tambaya la mushkila, ya aka ya samu baras ne?
Na'am, da shi aka haife shi ko kuma bayan wasu lokaci ne ya kamu da shi?
Ya aka yi? Ko haska muna a ina ya zo al-ma'arifu, marubucin littafin Abu Muhammad Abdullah ibn Muslim ne ibn Qutayba ad-Dainawari, wafatinsa shekara ta 276, ta haƙiƙin Tharwa Ukasha ne, bugun Alhai'a al-Misriya al'amma lil Kitab al-Qahira, bugu na biyu shekara ta 1992 miladiya kenan. Littafin yana da juzu'i 1 shafi na 581.
Na'am.
Wannan la aƙalla za mu iya cewa a matsayin ra'ayi.
Sosai.
La kawai Abul Hasan ya ce baya da asali, ko mu ce Abu Muhammad ya ce baya da asali, amma la aƙalla akwai dai masu faɗar wannan.
Bai da asali.
La mushkila, mu zo mu gani masu faɗar wannan haka kawai suka sha iska suka ƙirƙire shi, ko kuma wani abu ne da alhaƙu wal insafu yana da asali.
Sosai.
Malam Mustapha,
Tunda shi ma da ya ce babu asali ya kamata shi kawo dalilin shi.
yawa ko haska muna wannan 169.
Mhm.
Ya ce haddathani Abbas ibn Hisham an abihi an Giyath ibn Ibrahim an Mu'alla ibn Urfan al-Asadi an Abi Wa'il Shaqiq ibn Salama قال قال علي على المنبر نشدت الله رجلا سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يوم غدير خم اللهم وال من والاه وعادي من عاداه إلا قام فشهد.
Mhm. Na'am. Allahumma salli ala Mhm.
وتحت المنبر أنس بن مالك والبراء بن أعزم وجرير بن عبد الله فأعادها فلم يجبه أحد منهم.
Na'am.
فقال اللهم من كتم هذه الشهادة وهو يعرفها فلا تخرجه من الدنيا حتى تجعل به آية يعرف بها. قال أبو وائل فبرس أنس وعمل براء ورجع جرير عربيا بعد هجرته.
Na'am. Bara'u. Na'am.
Wannan malamin yake ce muna wannan kaga ya faɗi isnadin a ina ya samu, so ba wani abu ba ne da za a ce bai da asali.
Mhm. Na'am, tun daga isnadi.
Ga isnadin shi ya kawo.
Sosai.
Ƙarshe kila wani ya zo ya naƙashe isnadin, la mushkila, amma bai da asali.
Akwai asali.
Yake cewa Ali alaihi salam yana akan mimbari, yake cewa ina haɗa kowane mutum da Allah da ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ranar Gadir ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu allahumma wali man walahu wa adi man adahu, ya tashi ya ba da shaida.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
Ya ce a ƙarƙashin mimbari ɗin Anas ɗan Maliku yana nan, Bara'u yana nan, Jariru yana nan.
Mhm.
Ya ce a ɗaya daga cikin waɗannan mutum uku ɗin ba wanda ya tashi ya ba da shaida.
Na'am.
Ba alhali suna nan gurin lokacin da uban tafi alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa.
Alhalin sun ji ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sai Imam Ali alaihi salam yake cewa Allahumma man katama hadhihi shahadata, duk wanda ya ɓoye wannan shaida wa huwa ya'rifuha, alhali ya santa, Allah subhanahu wa ta'ala karkasa ya bar duniya face sai ka mai da shi aya da zai zama darasi ga mutanen da suka zo baya.
Mhm. Na'am.
Abu Wa'il yake cewa haka aka yi ko Anas ɗan Maliku baras ya kama shi, Bara'u ya makance, Jariru ya koma menene a Arabiya.
Mhm. Arabiya ne.
Wannan wa ya faɗa? Ansabul Ashraf, ko haska mana sunan littafin, Muhammad ibn Yahya ibn Jabir ibn Dawud al-Baladhari ne. A wafatinsa shekara ta 279, kaga zamanin shi ɗaya da wancan marubucin wancan littafin.
Na'am. Sosan gaske, sosan gaske.
So kaga idan Abul Hasan ɗin ɗan wannan zamanin ne, wannan yana nuna lala wala al'amari ne da yana da asali, ko da ko shi zai zo ya ce shi bai yarda ba.
Na'am. Na'am. Bai yarda ba sosai.
Ta hakikin Suhail da Riyadh ne, bugun Darul Fikir Beirut ne, ɗaba'a ta farko shekara ta 1417 wanda ya daidai da 1996 miladiya, juz'i na biyu shafi na 156.
Mhm.
Na'am.
Malam Mustapha, wannan yana ƙara yi mana ishara da nuni da cewa ƙadiyya ɗin ba wai wani abu ba ne da baya da asali ba. Amma bari mu zo mu ƙara ƙarfafawa, wanda wannan ibarar da za mu karanta tana ɗauke da abubuwa da yawa.
Sosai.
Ko haska muna, ya ce faslun. Ko haska muna wannan ibara ɗin, gashi nan yake cewa faslun fi dhikril munharifina an Ali.
Munharifina.
Wannan kaga fasali ne da yake so ya gaya muna waɗanda suka kauce ba su yi mu'amala da gogayya da sarkin muminai Ali alaihi salam mu'amala mai kyau ba.
Salam.
Yake cewa wa zakara jama'atun min shuyukhina al-baghdadiyyin anna iddatan min as-sahabati wat-tabi'ina wal muhaddithina kanu munharifina an Ali alaihi salam qa'ilina fihi as-su'a wa minhum man katama manaqibahu wa a'ana a'da'ahu mailan ma'a ad-dunya wa itharin lil'ajila.
Datun min malan amma ad-dunya.
Faminhum Anas ibn Malik ناشد علي عليه السلام الناس في رهبة القصر أو قال رهبة الجامع بالكوفة أيكم سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من كنت مولاه فعلي مولاه، فقام 12 رجلا فشهدوا بها، وأنس بن مالك في القوم لم يقم.
Na'am. Bilkufa.
فقال له يا أنس ما يمنعك أن تقوم فتشهد ولقد حضرتها؟ فقال يا أمير المؤمنين كبرت ونسيت. فقال اللهم إن كان كاذبا فارمه بها بيضاء لا تواريها العمامة. قال طلحة بن عمير فوالله لقد رأيت بعد ذلك أبيض بين عينيه.
Na'am.
Wannan malami ɗin yake gaya muna mutanen da suka kauce daga sarkin muminai Imam Ali alaihi salam, yake cewa wasu gungu daga cikin malamansu Bagadadiyin, mutanen Bagadada, sun tafi akan cewa akwai wani gungu daga cikin sahabbai da tabi'ai da masu ruwaita hadisi kanu munharifina an Ali alaihi salam, sun karkace akan Imam Ali alaihi salam, ƙa'ilina fihi su'a, suna faɗin mummunan magana akan Ali alaihi salam.
Na'am. Na'am. Salam. Akan Imam Ali. Na'am.
Wa minhum, daga cikin su man katama manaqibahu, da wanda ya rufe falalar sarkin mu'minin Ali alaihi salam. Wa a'ana, ya taimaki mene? Ya taimaki maƙiyan shi, mailan ma'a duniya, ya karkata zuwa ga duniya.
Maƙiyan shi. Na'am.
Fa minhum, ya ce daga cikin su akwai Anas dan Malik. Ali alaihi salam ya haɗa mutane a rahaba ta fada ko kuma rahaba ɗin masallaci Kufa, ya ce duk wanda a cikinku, ina haɗa ku da Allah, duk wanda a cikinku ya ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a ranar Gadir ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula, ya tashi ya ba da shaida.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ya ce fa qama 12 rajulan, mazaje guda 12 suka tashi suka ba da shaida cewa lalle sun ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi wannan maganar, yana riƙe da hannun Imam Ali alaihi salam.
Sha biyu suka tashi suka ba da shaida. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ya ce Anas dan Maliku fil qaumi, alhali Anas dan Maliku yana cikin mutanen, lam yaqum, bai tashi ba shi. Fa qala lahu ya Anas, sai Imam Ali yake cewa ya kai Anas, me ya hana ka ka tashi ka ba da shaida alhali kana nan uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi wannan magana?
Ya faɗi haka nan. Na'am.
Sai yake cewa ya kai sarkin mumine, na girma na manta. Imam Ali sai yake cewa in kana kadhiban, in abin da ya faɗa Allah subhanahu wa ta'ala ba gaskiya ba ne, ka tarabe shi da baras a fuskar shi wanda rawanin shi ba zai iya ɓoyewa ba.
Ba zai ɓoye shi ba. Na'am.
Talha ibn Umair yake cewa wallahi bayan wannan sai da wannan farin abu baras ɗin ya bayyana a tsakanin idanun shi Anas ɗan Maliku, wanda ba zai iya yiwuwa ba rawani ya ɓoye shi ba.
Na'am. Rawani ya ɓoye shi.
Me nakalto wannan zancen ya ci gaba da cewa, ko haska mu ne, ya ce warawa Usman ibn Mutraf anna rajulan sa'ala Anas ibn Malik fi akhir umrihi an Ali ibn Abi Talib faqala inni alaitu alla aktuma hadithan Su'iltu anhu fi aliyin ba'da yawmin rahaba.
Na'am. Na'am.
Dhalika ra'sul muttaqina yawm al-qiyamah sami'tuhu wallahi min nabiyyikum.
Na'am.
Usman ibn Mutrib yake cewa wannan da ya zama cewa Anas ya ga abin da ya same shi, sai ya zama cewa akwai wani mutumi a ƙarshen rayuwar Anas da ya tambaye shi kan Ali, sai yake cewa na daina ɓoye falalar Ali.
Ya ga abin da ya faru. Na'am.
Me yasa? Ya ce tun abin da ya auku Rahaba. Me ya auku a Rahaba wanda ya sa ka daina ɓoye falalar Ali? Wannan yana nuna ma wani abu ya auku, akwai wani abu da ya auku da ya girgiza Anas.
Lalle a Rahaba akwai wani abu da
Yake cewa zalika ra'sul muttaqina yawmal qiyamah.
Salamullahi ala
Jagaba imamul muttaqina, wane ne imamul muttaqin? Imam Ali alaihi.
al-Imam Ali alaihi salam. Na'am.
Yace sami'tuhu wallahi min nabiyyikum, wallahi na ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yana ishara da nuni da cewa wannan kissa din wata abu ce da ba wani abu ne lala, wani abu ne sananne a duniyar karatu.
Na'am. Wadda take samammiya ce sosan gaske.
Wannan a ina ya zo? Sharhu Nahjul Balaga, marubucin littafin Ibn Abil Hadid ne, mun faɗi ba mu'tazile ne, wafatin sa shekara ta 656, ta hakikin Muhammad Abul Fadl Ibrahim ne, bugun Daro Ihya Kutubil Arabiyya ne. Littafin yana da juzu'i 20, juzu'i na 4, shafi na 74.
Na'am malam, muna godiya sosai da yake ana ce mana lokacin hutu yayi, in muka dawo sai mu dora.
To malam insha Allah. To insha Allah.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu wanda in muka dawo insha Allah malam zai dora wannan bahasi. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, bayan kun karanta mana wannan ruwaya sai ya zamanto mun je hutu. Bismillah ku malam.
To Malam Mustapha, akwai wata ruwaya da a Sayyid Radawi ya fitar a Nahjul Balaga, wacce take ishara da nuni da cewa lalle Imam Ali alaihi salam shine ya yi ma Anas ɗan Malik sakamakon ɓoye wani abu da Anas ɗan Maliku ya yi.
Na'am. Alaihi afdalus salatu wassalam.
Wannan ya sa wannan baras ɗin da ciwon zafi ya kama shi ta yadda ba zai iya ɓoye shi ba.
Ta bayyana gare shi.
Yake cewa a ruwayar da ya fitar cewa Imam Ali alaihi salam ya tura Anas ɗan Malik ne zuwa ga Talha da Zubairu, cewa ga wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa akan Talha da Zubairu.
Na'am.
Ya ce Anas ɗan Malik ya je ya sanar da su wannan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan Anas ɗin ya tafi, sai ya dawo yake ce ma Imam Ali alaihi salam ya manta.
Na'am.
Sai Imam Ali alaihi salam yake cewa idan abin da ka faɗa ba haka bane, Allah ya jarabe ka da ciwon baras.
Na'am.
A lokacin da Ibn Abil Hadidi ya zo ta'aliki akan wannan magana ɗin, sai yake cewa asharhu ko haska muna.
Na'am.
Yace al-mashhuru anna aliyan alaihi salam nashada an-nasa Allah fi ar-rahaba bil Kufa فقال أنشدكم الله رجلا سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لي وهو
Munsarifun. Munsarifun.
منصرف من حجة الوداع من حجة الوداع من كنت مولاه فعلي مولاه اللهم وال من والاه وعاد من عاداه.
Na'am.
فقام رجال فشهدوا بذلك. فقال عليه السلام لأنس بن مالك لقد حضرتها فما بالك؟
Na'am.
فقال يا أمير المؤمنين كبرت سني وصار ما أنساه أكثر مما أذكره.
Kaburat mimma azkuruhu. Na'am.
فقال له إن كنت كاذبا فضربك الله بها بيضاء لا تواريها العمامة فما مات حتى أصابه البرص.
Bara.
فأما ما ذكره الرضي من أنه بعث أنس إلى طلحة والزبير فغير معروف.
Na'am.
Wannan Ibn Abil Hadid yake cewa al-mashhuru. Wannan yana nuna ma ba wai wani abu bane kawai da baya da asali ba, lala sanannen abu ne, sananne ne, mashhuri ne ga malaman da suke bin diddigin al'amari.
Abu ne wanda yake kowa ya sani. Na'am. Na'am.
Yace al-mashhuru Sanannen al'amari, ƙissar da ta sa Anas ya samu barasu ba shine wannan wadda ka faɗi ba, Sayyid Radi.
Na'am.
Lala, mashuhuri shine Ali alaihi salam a Rahaba a Kufa ya haɗa duk mutumin da ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da yake barin hajjin bankwana ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu wa adiman adahu, ya tashi ya ba da shaida.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wasu mazaje suka tashi suka ba da shaida, amma Anas dan Maliku yake tashi.
Na'am.
Sai Imam Ali alaihi salam yake cewa ya akai kake tashi alhali kana gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa.
Kana gurin, na'am.
Ya ce ya sarkin muminai, na girma, sannan abin da nake tunawa, abin da na manta ya fi abin da nake tunawa yawa.
Ya fi abin da yake tunawa. Na'am.
Wannan kaga yana ƙara ma abin da ƙara bayyana abin da Abu Hanifa yake cewa ya za a iya karɓi addini a gurin shi, alhali a ƙarshe ya ce kwakwalwar shi menene ta samu matsala.
Wata mushkila tana ƙara ƙaruwa akan ruwayoyin shi sosan gaske. Ta samu matsala.
Sai Imam Ali alaihi salam yake cewa idan abin da ka faɗa ba haka ba ne, Allah ya jarabe ka da ciwon zafi ko da ciwon kuturta.
Na'am.
Ya ce fa amma ma zakarahu Radi, amma abin da Radi ya faɗa cewa ya tura shi zuwa ga Talha da Zubair, ya ce fa ghairu ma'rufin, wannan ba sananne ba ne.
Na'am.
Wannan kaga Ibn Abil Hadid yana ƙara ma da cewa mashahuri ne wannan kisa ɗin,
Maganan cewa baya da asali bata taso ba.
bata taso ba. Malam Mustapha, daga cikin abin da yake ƙarfafawa shine akwai malaman da suka yi ƙoƙari su ɓoye sunan Anas ɗin a ƙadiyya ɗin, wanda sun fahimci cewa wannan insafi fa mushkila ce a gurin Anas.
Akramakallah. Mushkila ce, kuma gashi da ruwayoyi a gunsu sosai.
Gashi da ruwayoyi, in ya zama cewa ana haɗa shi da Allah, ya tashi ya ba da shaida, ya sani, ya faɗi wannan maganar, kowanne muka karɓa, mu karɓi cewa abubuwan da ya manta sun fi yawa, mushkila.
Yana ƙin ba da shaida. Mushkila ce.
Mu karɓi cewa ba gaskiya ba ne, mushkila. Wannan yasa suka ga akwai buƙatar su kawo ruwaya ɗin, amma yanzu bari mu cire sunan Anas, da masu haskawa za su taimaka su janye min.
Dole a yi kanikanci.
Akwai buƙatar mu cire sunan Anas, mu nuna cewa wani mutum ne ya ɓoye wannan al'amari ɗin, wani mutum ne daga cikin sahabbai, amma wane ne sai suka ɓoye.
Ba a faɗi sunan shi ba.
Wannan kafin mu tafi zuwa can a ina ya zo, sharhi na Nahjul Balaga wanda muka haska wannan ibarin da yake cewa mashhuri, juz'i na 12 shafi na 217.
Na'am.
Wannan so, amma a ina ya zo cewa wani malami ne ya ruwaici kisa din ya ɓoye sunan Anas, alhali ya yi ishara ta yadda in ka haɗa ƙara'in ɗin za ka tarar da cewa ko iya wannan ruwa ya kai ya tadabburi za ka fahimci cewa Anas yana da matsala.
Na'am. Da waɗancan ruwayoyi da wannan zaka ga sosan gaske.
Amma wanne ne ku haska mu ne yake cewa haddathana Sulaiman ibn Ahmad, haddathana Ahmad ibn Ibrahim ibn Kaisan, haddathana Isma'il ibn Amr al-Bajali, haddathana Mis'ar ibn Qidam an Talha ibn Musarrif an Amira ibn Sa'ad qala shahidtu Aliyan ala al-minbar ناشد أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وفيه أبو سعيد وأبو هريرة وأنس بن مالك وهم حول المنبر وعلي على المنبر وحول المنبر 12 رجلا هؤلاء منهم.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am. Na ashara rajulan.
فقال علي ناشدتكم بالله هل سمعتم رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من كنت مولاه فعلي مولاه؟
Sallallahu alaihi wa alihi.
فقاموا كلهم فقالوا اللهم نعم. وقعد رجل.
Na'am.
فقال ما منعك أن تقوم؟ قال يا أمير المؤمنين كبرت ونسيت.
Nasitu.
فقال اللهم إن كان كاذبا فاضربه ببلاء حسن. قال فما مات حتى رأينا بين عينيه نقطة بيضاء لا تواريها الإمامة.
Naqtatun. Na'am.
غريب من حديث طلحة تفرد به مسعود عنه مطولا، ورواه ابن عائشة عن إسماعيل مثله، ورواه الأجله وهانئ بن أيوب عن طلحة مختصرا.
Na'am. Na'am.
Wannan yana nuna ma cewa hanyoyin da wannan kissa ta zo tana da yawa.
Sosai.
Yake cewa Ali alaihi salam, yake cewa na shaida Ali alaihi salam akan mimbari ya haɗa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Allah. A cikinsu akwai Abu Sa'id, akwai Abu Huraira, akwai Anas dan Malik. Wahum haulal mimbar, suna gefen mimbari.
Ali shi kuma yana akan mimbari. A gefen mimbarin akwai wasu mazaje guda 12 waɗanda kaga su ma suna cikin sahabban.
12. Na'am.
Sai Ali alaihi salam yake cewa na haɗa duk wani mutum da Allah a cikin sahabban manzan Allah wanda ya ji ranar Gadir manzan Allah ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maula, ya tashi ya ba da shaida.
Sallallahu.
Faqamu kulluhum, dukansu suka miƙe suka ba da shaida.
Na'am.
Faqalu allahumma na'am, muna shaida da Allah cewa manzan Allah ya faɗi haka a kanka.
Allah ya faɗi hakan. Na'am.
Wa qa'ada rajulun, sai wani mutum yayi zaman shi.
Wani namiji ne ba a faɗi sunan shi ba.
Kaga nan ya ɓoye kowane ne. Sai Imam Ali yake ce mishi me yasa kake tashi? Sai ya ce ya sarkin mu'minai, na girma na manta. Faqala yake cewa Allah ina roƙonka idan abin da ya faɗi ba haka ba ne ka jarabe shi da bala'i. Ya ce bai mutu ba sai da muka ga a tsakanin idanun shi cutar kuturta da baras ta kama shi.
Barasa.
Tambaya, ƙa'ida ta karatu, wani ne daga cikin sahabi ya ɓoye wannan shaida ɗin, ya faɗi abin da ba haka yake ba.
Na'am.
Me yasa wannan malamin ba zai gaya mana wane ne ba? Saboda al'umman musulmi su san wane ne.
Su san ya za su yi mu'amala da shi.
Wannan na farko. Na biyu, duk a cikin sahabban da aka ce sun ba da wannan shaida, wane ne cutar kuturta aka tabbatar a tarihi wannan cutar kuturta ta kama shi?
Ta kama shi. Na'am.
Wannan ta hanyar shi za mu iya gano wane ne, ko da bai faɗa ba.
Sosai, tun da ya faɗi a jerin waɗanda annan gurin.
La mushkila, mu zo mu bincika waɗanda suke nan gurin wane ne yake da baras.
Intaha.
Ta hanyar shi za mu gano cewa shi ne wanda yake ba da wannan shaida ne. Wannan ta wannan hanya. Sannan shi kanshi ɓoye sunan shi yana nuna ma ƙadiyar tana fa da girma, ba fa wani al'amari ne mai sauƙi ba fa.
Sannan kuma har shi marubucin yanzu ya faɗa cikin wata mushkila. Tunda shi ma yanzu rubutun shi bai da kima a duniyar ilimi.
Malam wane ne Hilyatul Auliya? Kaga Hilyatul Auliya ce yake faɗa, amma tare da haka ya ɓoye muna.
Na'am.
Wa tabaqatul asfiya ya ɓoye.
Kuma ya ɓoyen.
Abu Na'im ko Abu Na'im marubucin littafin Ahmad ibn Abdullah ibn Ahmad ne al-Isfahani, wafatinsa shekara ta 430, bugun as-Sa'ada ne shekara ta 1394 wanda ya daidai da 1974 miladiya.
Na'am.
Littafin yana da juzu'i 10, juzu'i na 5, shafi na 26.
Na'am.
Malam Mustapha, a dunkule za mu iya wadatuwa da waɗannan masadiru ɗin.
Akarmakalla.
Masu kallon mu malamai za su iya bincikawa, akwai sauran masadar da suka kawo wannan kissa ɗin, illa kawai mun kau da kai daga gare su.
Sosai.
Malam Mustapha, yanzu bari mu yi sama. Wala Allah in aka ce akwai alama kan Abu Hanifa yana da mushkila da shi, wani zai ce la, Abu Hanifa bai faɗi ba. Wannan farkon magana ka ce Abu Hanifa bai faɗi ba, akwai buƙatar waɗannan Hanafawan da muka ruwaici zantakansa a zaman da ya gabata, ka yi magana, ka kawo me matsala ya aka yi ya zama cewa ƙarya suka ƙirƙira mishi.
Na'am. To ka tabbatar. Na'am. Na'am.
Na biyu, Malam Mustapha zai iya cewa Mu'tazilawa dan suna da iskali da Anas dan Maliku, shi ma ai ba wani mushkila ba ne. Mu ce la mushkila, illa kawai akwai tarakumi.
Na'am. Sosai.
Lokacin da aka samu Abu Hanifa, ko da a matsayin ruwaya ne, aka samu wani ba'ali na malaman sunna Mu'tazilawa suna da mushkila da shi, wannan kadiya za ta ƙara cewa wallahi kamata a bincika.
Na'am. Suna da mushkila da shi. Na'am.
La mushkila, an samu ɓangare biyu.
Tunda yanzu an samu ɓangare biyu. Na'am.
Bari mu zo mu tambayi Malam Fakhrul Razi. Wala Allah dai Malam Fakhrul Razi ba wani mai shakka cewa dan sunna ne, ba Mu'tazile ba ne, balantana ku ce dan shi'a ne, Mu'tazila ma in shi'a ne.
Sosan gaske kuma bai koruwa. Sosai.
La mushkila, zo mu tambayi Malam Fakhrul Razi. Malam Fakhrul Razi ya zo hadisi magana akan hadisan da aka ruwaita daga Anas kan karanta bayyana bismillah a sallah.
Sosai.
Yace wal jawabu an khabari Anas min wujuhin. Yace al-awwal, ku haska muna, qala Sheikh Abu Hamid al-Isfara'ini ruwiya an Anas fi hadha al-bab sittu riwayatin. Ta farko qawluhu sallaitu khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa khalfa Abi Bakr wa Umar wa Uthman fakanu yastaftihuna as-salata bilhamdillahi rabbil alamin. Ta biyu qawluhu innahum ma kanu yadhkuruna bismillahir rahmanir rahim. Ta uku lam asma'a ahadan minhum qala bismillahir rahmanir rahim. Malam Fakhrul Razi yana so ya tabbatar da cewa sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana farawa da bismillahir rahmanir rahim ne, kuma manzon Allah a sallar shi yana bayyanawa.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Amma Malamai sun ruwaici ruwaya daga Anas dan Maliku cewa Anas ya ce sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam babu bismillah a ciki.
Sallallahu alaihi.
Ya ce amsar da zamu ba waɗannan hadisan na Anas, ya ce tashin farko ya kamata ku sani fa Anas a wannan matsala ɗin ruwaya guda nawa yake da ita? Guda shidda.
Good. Sorry.
Kamar yadda Isfara'ini ya faɗa. Ya ce na farko, ya ce ya yi sallah bayan manzon Allah, ya yi sallah bayan Khalifa Abubakar, ya yi sallah bayan Umar, ya yi sallah bayan Usman.
Sallallahu ta'ala alaihi.
Ya ce dukansu in za su fara sallah suna farawa da alhamdulillahi rabbil alamin. A cikin ta'alikat ɗin Malam Fakhrul Razi ya ce me yasa bai kawo Ali ba?
Na'am.
Me yasa ya cira Ali alaihi salam a ciki?
Alhalin ya rayu tare da Imam Ali.
Ya rayu da Ali, me yasa ya cira Ali? Wannan yana nuna ma wannan abin da Anas yake faɗa ya san cewa Ali alaihi salam bai yarda da shi ba, kuma Ali alaihi salam a tsawon kalifancin shi bai tafi akan haka ba.
Sosai. Sosai.
Ya ce wannan ruwaya ta farko. Ya ce ruwaya ta biyu yake cewa makanu ba su kasance suna faɗin bismillahir rahmanir rahim ba. Zance na uku ya ce ban ji wani daga cikinsu a sallah yana faɗin bismillahir rahmanir rahim ba.
Na'am.
Wannan kaga yana da zance na uku. Na huɗu, ko haska muna, yake cewa ma zakarna anna Anasan rawa anna Muawiya lamma taraka bismillahir rahmanir rahim fi salati ankara alaihi almuhajirun wal ansar.
Na'am.
وقد بينا أن هذا يدل على أن الجهر بهذه الكلمات كالأمر المتواتر فيما بينهم.
Na'am.
نشد روى أبو قلابة عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر كانوا يجهرون ببسم الله الرحمن الرحيم. نشد أنه سئل عن الجهر ببسم الله الرحمن الرحيم والإصرار به فقال لا أدري هذه المسألة.
Tofa.
Yace hadisi na huɗu, Anas dan Maliku din shi ya ba mu labari, yace Muawiya ya zo Madinar manzon Allah yayi sallah ya cire bismillah. Sahabbai da muhajiruna da ansaru suka yi ma Muawiya inkari, suka ce me yasa zaka zo ka yi sallah alhali sallar manzon Allah yana bayyana bismillah, ka cire mu na bismillah. Ya ce wannan yana yi ma ishara da nuni bayyana bismillah wani sanannen al'amari ne da ba wani sahabi da bai san da wannan ba.
Amari ne.
Ya kai Anas dan Maliku ya zo ya ce muna ya sallah bayan manzon Allah da Khalifa Abubakar wai bai bayyana ba.
Manzo Allah bai ba. Tofa.
Ya ce ruwaya ta biyar yake cewa Abu Qilaba ya ce Anas dan Maliku ya ce yayi sallah, hakika manzon Allah da Abubakar da Umar sun kasance a sallah suna bayyana bismillahir rahmanir rahim. Wannan ya karo da menene?
Ya yi karo da wancan sosai.
Zancen shi na farko. Ya ce na shidda an tambaye shi kan bayyana bismillah da ɓoye ta, ya ce la'adari hadhihi mas'ala, ban san wannan mas'ala din ba.
To kuma ya yi magana biyu a kai wannan.
Me ta alikin Malam Fakhrul Razi? Ko haska mana, ya ce fa thabata anna riwayata an Anas fi hadhihi al-mas'ala qad azuma fiha al-khatt wal ittirabu فبقيت متعارضة فوجب الرجوع إلى سائر الدلائل. وأيضا ففيها تهمة أخرى، وهي أن عليا عليه السلام كان يبالغ في الجهر بالتسمية، فلما وصلت الدولة إلى بني أمية بالغوا في المنع من الجهر سعيا في إبطال آثار علي عليه السلام، فلعل أنسا خاف منهم فلهذا السبب اضطربت أقواله فيه.
Na'am. Fala'alla Anasan khafa falhadha sabab ittarabat aqwaluhu. Na'am.
Malam Fakhrul Razi ya ce daga tanan zai bayyana cewa ruwayar Anas a wannan matsala ɗin ba ta da kima, ba ta da daraja, saboda akwai kan gaba kan baya a cikinta, akwai ittirabi a cikinta, suna karo da juna.
Sosai.
Yace saboda haka ka'ida dole mu koma ma wasu dalilai. Wannan kawai dole mu koma ma wasu dalilai. Malam Fakhrul Razi da ya zama kwakwalwar shi tana aiki, ya san anan akwai tambayar me yasa Anas dan Maliku zai zo a matsala ɗaya ya zama yana da ra'ayi guda shidda.
Sosai. Wanda misali wannan abun mamaki ne a ce wani mutum
Akwai ban mamaki, ko da mu ce ba ra'ayi shidda ba, la aƙalla mu ce ra'ayi uku ana bayyanawa. Manzan Allah yake yi, ba manzan Allah yake yi ba, Muawiya ya hana, ban sani ba, ra'ayi uku.
yake yi ba.
Ya aka yi a matsala ɗaya ya zama yana da ra'ayi guda uku? Ɗayan biyu, ko dai mu zo mu karɓi abin da aka ruwaita daga Abu Hanifa cewa wallahi kwakwalwar shi fa ta samu matsala.
Sosai. An huta.
Malam Fakhrul Razi ya san wannan, shi kuma ba shi ne hali ba, baya da sauƙi, saboda hadisan da za mu aje a duniyar sunna suna da yawa.
Suna da yawa.
Ko kuma mu zo mu karɓi cewa la, a wannan matsala ɗin fa ya bi Banu Umayya ne fa. Ya bi Banu Umayya. Wannan yasa tunda Ali alaihi salam ya Banu Umayya suna faɗa da Ali, tare da ya san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam haka yayi, amma saboda ya taimaka ma Banu Umayya a faɗansu da Ali alaihi salam, wannan yasa ya zama wata rana ya faɗi sunnar Manzon Allah, wata rana ya faɗi ra'ayin Banu Umayya, wata rana ya ce bai sani ba saboda ya zauna lafiya.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Rana ya kama bakin shi.
Tsammani na uku shine mu ce tsoro yake ji. Malam Fakhrul Razi da ya auna waɗannan tsammanonin guda uku, ya ce na san za a zage ni, amma mafi sauƙi mu ce wallahi ana tsoro ya ji ne.
Kawai sai ɗaukar mishi natijan. Kawai an huta.
Saboda in muka ɗauki ƙwaƙwalwar shi ta samu matsala
Za a yadda hadisai da yawa.
da yawa. In muka ɗauki cewa ya bi Banu Umayya da gaba da Ali alaihi salam, wannan yasa ya san manzan Allah ya yi da haka, kuma saboda ƙiyayya da Ali alaihi salam ya aje sunnan manzan Allah, wannan yana nufin bala'i akan bala'i.
To kuma shi ya faɗi warwas. Wala ya faɗi.
Wace hanya ta bi muna sauƙi mu ce kwakwalwar shi tana nan bai gaba da Ali, amma matsoraci ne, baya da jur'a da bajintar faɗan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zaune zai take sunnan manzon Allah saboda menene? Tsoro.
To kuma wallahi mushkila bata warware ba.
Shi ma mushkila bata warware ba, amma shine mafi sauƙi, Malam Mustafa.
Bata warware sosan gaskiya.
Wallahi a waɗannan ihtimalolin wannan ne ya ce wa aidan fiha tuhmatun ukhra.
Wannan shine mafi ɗan sauƙi-sauƙi.
Ku sani a wannan zancen akwai tuhuma da gangan. Malam Fakhrul Razi ya ce tuhuma, ya san ba tuhuma ba ne, wallahi ya san ba tuhuma ba ne, tabbataccen abu ne a duniyar karatu.
Sosan gaske.
Amma da gangan saboda ya sassauta kadiya din ya ce wa fiha tuhumatun ukhra, akwai wata tuhuma ta daban.
Na'am.
Saboda dole mai hankali ya tambaya me yasa ya zama yana da wannan ra'ayoyin a mas'ala ɗaya.
Dole hankalin shi ya yi aiki a nan sosai.
Ya ce shi ne Ali alaihi salam ya kasance yana kai matuƙa gurin bayyana bismillah. A lokacin da Banu Umayya suka zo, su kuma sun kai matuƙa gurin hana faɗin bismillah. Anas ɗan Maliku shi kuma sai ya ji tsoron Banu Umayya kada ran shi ya shiga haɗari. Wannan yasa yau ya faɗi sunnar Manzon Allah, gobe ya faɗi ra'ayin Banu Umayya, jibi ya yi shiru.
Gobe?
Wannan shi ma yana warware matsala? Baya warware,
Aka rawa kala ko kaɗan.
baya warwarewa.
Sosan gaske.
Cewa wata rana ya faɗi sunnan manzon Allah, wata rana ya faɗi ra'ayin Banu Umayya wanda ya saba ma sunnan manzon Allah, wata rana ya ce bai sani ba.
Wata rana sosai.
Wannan dan Allah dan annabi tsoro yana hana wannan. Duk ina ayoyi, wannan ayoyin da ake ta cewa sun sauka kan sahabbai, me yasa suka sauka akan su waɗanda Allah ya ba?
Sosai kuma har ma Allah su ne kuma
Khaira ummatin, su wane ne khaira ummatin? Masu umarni da ma'arufi da hani da almunkari.
har ma Allah ta'ala ya ba da Siffin waɗansu bayan shi da yake cewa la ya khafuna fillahi lawmata la'im.
Wata la'im. Wannan ya kamata Anas dan Maliku a nan yayi fito na fito da Banu Umayya ne ya gaya musu sunnar Manzon Allah ce. Malam Fakhrul Razi ya ce wallahi wannan shine abin da ya fi sauƙi ne, ina tahlilin magana shine ya fi sauƙi.
Sosai.
Amma in kuna zagi na la mushkila, zo ku gaya muna me yasa ruwayoyin shi suka iddirabi, ko dai ku yadda kwakwalwar shi na da matsala, ko ku yadda ya bi Banu Umayya. Malam Fakhrul Razi ya faɗi wata ibara wacce za ta taimaka muna a wannan bahasin, sannan za ta taimaka ma ɗan uwan da ya tambaya cewa wai da gaske Anas dan Maliku khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne ko ba khadimin shi ba ne.
Na'am. Sosai.
Suka ce waƙa ga bakin mai ita tafi daɗi, ko haska muna. Yace wa thalis anna min al ma'lumi bid darura, ko haska muna wannan ibara, anna nabiyya alaihi salam kana yuqaddimu al akabira ala al asagir wal ulama ala ghayr al ulama wal ashraf ala al a'rab, ولا شك أن عليا وابن عباس وابن عمر كانوا أعلى حالا في العلم والشرف وعلو الدرجة من أنس وابن مغفل.
Na'am. Na'am. Washarafi. Na'am.
والغالب على الظن أن عليا وابن عباس وابن عمر كانوا يقفون بالقرب من رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان أنس وابن مغفل يقفان بالبعد منه.
Kanu ya sallallahu alaihi.
Yanzu Malam Fakhrul Razi yana so ya ce su wane ne suka ce mana sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce bayyana bismillah? Ya ce akwai Ali, akwai Ibn Abbas, akwai Ibn Umar. Su wane ne suke ce mana ba sunna bace, manzon Allah bai bayyana bismillah? Ya ce Anas dan Maliku ne da Ibn Mughaffal. Ya ce la mushkila, bari mu zo mu kalli qara'in da dalilai na tarihi, zancen wa za mu ƙarfafa?
Na'am. Sosai.
Ya ce daga cikin dalili na uku, yanzu yana kawo dalili na uku na karfafawa, sauran dalilan masu kallon mu su je su duga me ya faɗa.
Na uku ne akan
Ya ce dalili na uku, Cewa min al ma'lumi bid darura, cewa ya tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake a sallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake.
na'am. Allahumma salli.
Yace a sallah yana manzon Allah yana la'akari da manya akan yara.
Sosai.
Wannan yana nuna ma Anas menene? Yaro ne.
Yaro ne.
Wal ulama ala ghairi al ulama, yana gabatar da malamai da waɗanda ba malamai ba.
Shi kuma baya cikin jerin malamai.
Wannan yana nuna ma Malam Anas dan Maliku ba malami ba ne.
Sosai.
Yace wal ashraf ala al a'rab, yana ga yadda ashrafu masu girma akan a'rabu. Wannan yana nuna ma Anas yana cikin ashrafu kalla. Yace wala shakka, babu kokonto, Ali da Ibn Abbas da Ibn Umar kanu a'la halan fil ilmi. In ana magana ilimi su ne malamai, Anas menene? Ba malami ba. Wa sharaf, su ne masu sharafi, ba Anas ba. Wa uluwi daraja akan Anas da Ibn Mughaffal. Me kake so ka faɗa a nan? Yace wal ghalibu ala zanni, galibi in ka kalli dalilan da muke da su a hannu, zaka ga a sallah Ali da Ibn Abbas da Ibn Umar su suke tsayawa kusa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, daidai da muqaddamar da muka yi.
Na'am. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
A ina Anas yake a masallacin manzon Allah a sallah? Yace baya yake bala. Saboda haka manzon Allah zai iya zuwa ya faɗi bismillah ya bayyana, amma Anas bai sani ba saboda yana a baya.
Sosai.
Dan Allah dan Annabi, in a baya yake sallah, ya aka yi a ruwayar asalin ruwayar da muke bahasi a kai har ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fito, hasken fuskar shi ya nuna ma Abubakar ya yi baya, ya nuna ma Abubakar ya ci gaba, Abubakar ya ci gaba.
Alaihi. Yau. Bakar a'a ya ci gaba da sallan shi.
Kai da kake sallah a sahun menene? A sahun baya balan.
Can inda ake ajiye yara saboda can kar su ɓata mutane sallah.
Wala wala mala, kai da kake sallah a sahun baya, akai kaga manzon Allah? Ya aka yi kaga manzon Allah yawa khalifa Abubakar ishara ya ci gaba, kai da kake sallah a sahun baya?
Na'am.
Sannan wannan yana nuna ma hidimar Anas da yake wa manzon Allah. Malam Fakhrul Razi ya yarda hidima ce ta dindindin. La la, wa illa a wannan hidimar zai iya ganin la akalla manzon Allah yana nafila.
Bai yarda da ita ba. Sosai.
Me Malam Fakhrul Razi yake cewa? La la, wallahi a sahun baya yake tsaya malam. Saboda haka wasu abubuwan da zai gaya ma a sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in dai ba wani abu ba ne wanda har mutumin da yake sahun baya zai iya jin shi ba, to ka ɗauka ba su da kima, ba su da daraja.
Ba su da kima gaske.
Yace fa hadhihi asbabun zahiratun fi an yakuna aliyun wa ibn Abbas wa Ibn Umar wa Abu Huraira sami'u al-jahr bit-tasmiya min Rasulillah wa inna Anas wa ibn Mughaffal ma sami'ahu.
Sallallahu alaihi.
In kai la'akari da waɗannan abubuwan guda uku da muka kawo, na ƙarshe da na kawo na zaman shi baya a sahun baya yake sallah, wannan yana nuna cewa manzon Allah zai iya yiwa a sallah yana bayyana bismillah, amma saboda zaman shi baya, tunda babu sifika malam, babu sifika, saboda haka bai ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana.
Bismillah Anas bai ji. Na'am. Sosan gaske. Alaihi wa alihi wasallam. Aka yi haka aka maka la'ai yayi mamala Anas ƙoƙari ma.
Wannan kaga ta wannan ɓarayin, wannan yana nuna ma cewa hadisin da muka ruwaita asalin bahasinmu na cewa ya ga manzon Allah ya fito, yana nuna cewa akwai alamar tambaya a kai, saboda dole yana kusa ga liman ne a bisa ka'ida ɗayan biyu, ko dai yanzu wannan ba da sallar khalifa Abubakar ya saba ma sunnar manzon Allah, waɗanda manzon Allah yake maidawa bayan shi kuma ya dawo da su gaba, ko kuma la wallahi Anas dan Maliku yana bayan sahu, wanda yake bayan sahu yaushe ga manzon Allah ya wali man ishara ya ce ya ci gaba da ba da sallah.
Na'am. Abubakar ya ci gaba da ba da sallah. Sosai. Game da baya. Na'am.
Ino alal billah, abin da Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa ruwaya Anas ku sani mursala ce, shi ma labari aka bashi, nan gaba za mu karanta.
Kuma bai faɗi wanda ya faɗi mishi ba.
Malam a ina ya zo? Mafatihul Ghaib, at-Tafsirul Kabir, marubucin littafin Fakhrul Razi ne. Wannan kowa ya sani, ba mu'tazili ba ne, ba kuma dan shi'a ba ne malam.
Na'am.
Wafatin sa shekara ta 606, bugun Daro Ihya Turas al-Arabi ne Beirut, bugu na uku shekara ta 1420, juz'i na farko shafi na 181 zuwa 82. Ma sauran abubuwan da ya faɗa masu kallon mu za su iya zuwa su bincika.
Su ji tun su duba da kansu.
Amma cewa tuhuma ce, cewa ban san
To, na'am. Da yake ana ce mana kaman mun ma shiga cikin lokacin ba suka.
la mushkila, masu kallon mu su yi haƙuri, ba tuhuma ba ce, tabbataccen abu ne cewa Anas dan Maliku ko dai yana tsoron Banu Umayya ko ya bi Banu Umayya, kuma wannan har a gonarsu mai taki babban littafi Bukhari akwai wannan maganar.
Akwai wata magana, na'am.
Saboda haka zama mai zuwa za mu tabbatar ba tuhuma ba ce, ko dai yana jin tsoron Banu Umayya ko ya bi Banu Umayya, ko.
Abu ne da yake tabbatacce. Na'am.
Ko dai maganar Mu'tazilawa daidai ne ya bi Banu Umayya, ko kuma maganar Malam Fakhrur Razi matsoraci ne ya ga ana taka sunnar Manzon Allah ya yi shiru saboda tsoro.
Da wanda ya bashi tsammani.
A yi haƙuri in ya yi zafi, ina nakalto abin da malamai suka faɗa ne. In abin da na faɗi babu wani mai kallo ya kira ya ce na duba babu. Naƙilul kufri laysa bi kafir.
Laisa bi kafir. Muna godiya sosai masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutu takaitaccen lokaci. Akar makala, da yake yanzu lokacin masu kiran.
To malam, sai haƙuri, na shiga lokacin suna so ya zama na rufe wannan bahasin a zaman yau.
Na'am.
Amma insha Allah sai zama mai zuwa malam insha Allah.
Zama mai zuwa insha Allah. To insha Allah malam, muna da saƙo na farko daga wannan namba daga Najeriya kenan, 6168. Ya ce salamu alaikum, Allah ta'ala ya ƙara ma malam lafiya ilahi amin. Saƙo ne daga Muhammad Sani Bello Hanza Samaru. To Malam Muhammad, muna godiya sosai da wannan saƙo, kuma malam ya ji saƙon gaisuwanka. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu rahmatullah. Hafizi, ina muku fatan alheri.
Dan ƙolanku ne Malam Al'amin, ya haƙuri ya ibadodi.
Barkanku da ƙoƙari, Malam Mustapha.
Barka Al'amin, ya haƙuri ya kuma fadar masoya manzo Allah.
Wallahi alhamdulillah, ya ju ya yi malam.
To Allah ta'ala ya girmama ladanmu.
Juyayi sai ma'aiki.
Alfarman manzo Allah ga albai. A gaisuwar mu daga nan fadar masoya manzo Allah zuwa ga Sheikh Judi.
Sallallahu ta'ala alaihi.
Na godiya ƙwarai, na gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Malam yana ansawa sosai.
Fatan mu Allah ta'ala ya sa ku gama lafiya.
To
Bijahi Zahra
Allah ya sa mu hadisan manzo Allah da
Allahumma amin bi haqqi
salamullahi
Imam Ali alaihi salam.
Muhammad wa alihi tahirin.
alaihi. Na'am.
A karamaka Allah, abinda nake so in an samu lokaci a ƙara mana haske a nan fadar masoya manzo Allah shine, shin ko akwai alaƙa ne tsakanin wahabiyanci, salafanci da nasibanci?
Na'am.
Ko suna da alaƙa ne?
Na'am. Na'am.
To
To ban sani ba ko fahimce ni, Malam Mustapha.
Eh, mun fahimta sosai Malam Al'amin, tambayan ta bayyana.
sosai tambayar ta bayyana malam, sosai ta bayyana sosai.
To Allah ya ƙara wa annabi daraja.
To
Sallallahu
Da fatan za ku samu
Allahumma amin.
ta'ala alaihi wa alihi.
addu'a.
To Allahumma amin, muna bara, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
Muna godiya sosai. To insha Allah muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To malam, wannan wayan shi ta katse. To insha Allah muna da sako daga Muhtar daga Fataskuman, ya ce Mustapha a isar min da saƙon gaisuwa ta ga Malam Judi. To muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhaka.
Amin wa alaikum. Barka da warhaka malam, ya aiki?
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari ya ibadodi.
Lafiya lau alhamdulillah.
Masha Allah, bismillah, muna tare da kai malam.
Yau malam, to dama tun satin da ya gabata
Eh,
Na'am.
kun tattauna akan matsalar kamar wasu daga marwaita hadisai kenan a makarantar Ahlus Sunna da suka
eh,
Na'am.
haɗa da tabi'ai da kuma sahabbai.
Sosai.
In ban manta ba, kamar a cikin tabi'ai kun yi maganar Imamu Zuhuri,
eh,
Na'am.
a sahabbai kuma kun saba misali da sahabi Anas bin Malik.
sosai.
Na'am, haka.
To a inda nake da magana akan magana gaskiya shine dangane da ruwayar Anas bin Malik kuka kawo, wacce yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi yana kewaye matansa a dare guda duka guda 11 ɗin.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am. Mhm.
Tabbas wannan ruwaya tabbatacciya ce a Sahihul Bukhari da kuma Muslim ɗin shi kanshi.
Na'am.
Amma abin da ya bani mamaki shine kwatsam wannan ruwa na ganta fa har a littattafan ku, musamman wanda yake shine umda, wato Alkafi. Daga cikin shi da yake akwai Usulul Kafi, Furu'ul Kafi, akwai Rauda. To cikin Furu'ul Kafi din, Kitabun Nikahi,
Na'am. Cikin
Furu'ul Kafi.
na'am.
Furu'ul Kafi, Furu'ul min al-Kafi, na'am, Furu'ul min al-Kafi, a babun Nawajir ya kawo shi a shafi na 565 zuwa 566, hadisi na 10,411.
Na'am. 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 Na'am.
A ciki tabbas su ma sun tabbatar da Makamancin wancan hadisin da kuka soki Sayyid Anas bin Malik saboda ruwaitar shi.
Na'am.
Wanda a ciki hadisin dogo ne, idan ba damuwa zan iya, ko da yake in ba damuwa zan iya karanto shi duka, in kuma akwai zan iya yanko iya muhallin shahid din domin ku ji.
Ba matsala, duk yanda ka gani ya fi ma malam.
Yanda ka ga yayi.
To, a ciki ake cewa kamar hadisin yana magana ne kan an kawo ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi da kuma Sayyidatuna Fatimatu Zahra da kuma Hassan da Husaini, an kawo musu abinci.
Salamullahi ala maulati.
To bayan sun ci shine aka ce fa akalu fa udiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi fil mubadi'ati min tilka al-aklati quwwata 40 rajulan.
Na'am. Na'am.
Fa kana idza sha'a kushiya nisa'ahu kulluhunna fi lailatin wahidatin.
Na'am. Na'am.
A nan ciki sanadiyar cin abincin nan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi yayi, sai aka bashi ƙarfin maza 40.
Na'am.
Ya kasance idan ya so yakan kewaye matan shi su 11 a dare guda.
Na'am. Iza sha'a.
Nisa'u kulluhunna zai iya kasancewa su 9 ne ko su 11.
La bar shi, in ya gama zan yi taliki malam.
Na'am.
Na'am?
La, shi Malam Mustapha yana so ya ce ma Bukhari cewa aka yi yana yi,
Yawa.
Na
wannan kuma ba a ce yana yi ba, cewa aka yi in ya so zai iya yi.
Yana yi. Ok, abinda ibara ke nuna kenan.
e, ka karanta ai iza sha'a aka, iza sha'a aka ce.
Eh, sosai zahirin ibara. Muna jin ka malam, ka ci gaba.
Ba kana ba. Na'am, afwan.
Ok. To yanzu kenan kamar malam na nufin akwai bambanci tsakanin wancan hadisin da wannan.
A'a malam, kai ka karanta, karanta, kai ka karanta shi.
Malam, ba wai yana nufi ba, kai ka karanta hadisi din. Ni ban yadda da wannan hadisin ba ko a kafi, yanda ban yadda da na Bukhari ba haka na kafin ma ban yadda da shi ba malam. Ban yadda da na kafi ba, ban yadda da na Bukhari ba.
Yawwa, to masha Allah, dama ni ba wai yawwa, to alhamdulillah, dama ni ina so in ji ingancin hadisin ne a wurinku. Idan har ya inganta sai in ce to miye matsayin waɗanda suka ruwaito a wurin
La wallahi malam, mu kowa ɗora shi muke yi akan littafi, yanda muke ɗaura Bukhari haka muke ɗaura
Wallahi.
Gaskiya ne.
kafi akan littafi malam.
Gaskiya ne malam, wannan ai shine insafi ma na ilimi.
Yauwa.
Haka ne, saboda kuma kaga farko dama dalilin da yasa na tambaye ku ba ku ambaci sunanin da sahih ba, ba ku ambaci littafin da sahih ba.
Eh. Eh.
Da a ce kun ambace shi da sahih ne, to tabbas ba ku ba wata makawa za a yi
Sosai.
To kaga mu ma gare mu ba sahihi bane
hukunci da ingancin duk ruwa da
La wallahi malam, Qur'ani ne kawai sahihi.
wallahi.
Duk wani littafi akwai daidai akwai ba daidai a ciki ba. Daidan shi daidai da dalilai mu karɓa, wanda ba daidai ba mu yi mishi wurgi da kayan shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne malam.
To muna godiya sosai malam da mudakhala qayyima.
To malam muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya.
Allah ta'ala ya ba da ladan wannan mudakhala, Allah ya girmama lada. Muna godiya sosai malam.
To shi Malam Mustapha, barin ya ta'aliki, akwai wani abu da ya kamata na gaya ma Malam Ibrahim Kaduna cewa mu a nan kuma daidai da makarantarmu, alhaƙu wal insafin makarantarmu ba irin yanda 'yan uwanmu ahlus sunna suke tafiya ba, balantana ma mu tafiya zuwa ga salafiya ba.
Sosai. Na'am. Na'am.
La, mu tarbiyyar da ake yi mana, musamman mutumin da aka ce yanzu ya je bahathul kharij, ana yi ma tarbiyya ne yanda kowa ya faɗa.
Na'am. Na'am. Da yake ana ce mana wani yana bisa layi, da sun bari kun kammala da yafi.
To la mushkila malam. Eh, da sun bari na gama da zai ba da ma'ana insafi.
To insha Allah. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, ina gajiya.
Ibrahim da Bauchi.
To mutum biyu suka haɗa mana,
A isar mun da.
an haɗa mana mutum biyu a datse mana ɗaya, da yake in biyu ne wani ba zai isar da saƙon shi ba. Na ji dai shi Malam Ibrahim daga Bauchi yana tare da mu, kuma ɗayan ban san wane ne ba.
Yana cewa isar da gaisuwa. So
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, muna jin ka yanzu Ibrahim daga Bauchi.
Yawwa, Malam Ibrahim da Bauchi ne.
To malam muna jin ka, bismillah.
Eh, muna jin Ibrahim daga Bauchi.
Yawwa, ina mai gabatarwa barka da warhaka.
Godiya muke Malam Ibrahim, ya ƙoƙari.
Yawwa, ina da kaman iskal ne ko tambaya da ke.
To yanzu ai ke ka san menene, ke ka san wanda zai kamata.
Kai ka san wanda za ka yi, in iskali ne bismillah, in tambaya ce bismillah.
Yawwa, akan maganan wanda ya haka yanzu ya yi magana akan akwai hadisi a cikin taki, ya ba da shafi na littafi.
Na'am. Sosai.
Amma na ji malam shi bai yarda da wannan hadisin da yake cikin kafi ba.
Na'am.
Ya ce addini ra'ayi ne ko kuma tabbata ba ne abin, ko kuma shi a wajen malam ra'ayi ne addini kawai, shine tambaya ɗaya ke.
Na'am.
Yawwa, to tambaya na da zan yi.
Yanzu wannan iskali ne kai kenan.
An ce yawwa, akan na ga malam ya ce shi bai da shi ba ne kawai, bai ka hujja ko dalili ba.
Ya kamata kar ka yi min ka ce me dalili na ba, ka ce ra'ayi ba.
Kaga addini ko ba ra'ayi ba ne.
Ya kamata ka ce me dalilinka.
Yawwa.
Da ka yi haƙuri da baka shigo ba, amsar da zan bayar kenan malam.
Yawwa.
Sosai, tun da yi muna bismillah Malam Ibrahim.
To yanzu bari in kan tambaya na barancin muhallin, bari in tambaya na.
Na gode da ka ɗauke malam.
Yawwa, tambaya na akan Anas bin Malik.
Na'am.
Yawwa, malam ya ce Anas bin Malik hadisai akan da ya kawo ya rawaito akan na Gadirku.
Na'am.
Akan ya ce ya shaida wanda yana so ya tabbatar da wanda suka shaida suna nan manzo Allah ya faɗa hadisi na Gadirkum ta ci shaida.
Mhm. Na'am.
Yawwa, to shi ne so mu shin a karɓa a wajen yayin halitta ne ko kuma a wajen akasinsa?
Na'am.
Tambaya na kenan.
Mhm.
Ni ban fahimci tambayar shi ba.
Shi addini ana karɓa a wajen manzon tsira ne ko kuma
Fiyayyen halitta ne ko a wajen wani shi?
yawwa, ko kuma a wajen Aliyu ake karɓar addini? Shi ne yake so malamin ƙarin bayani.
Godiya muke Ibrahim daga Bauchi, muna godiya sosai. To ya yi kyau malam, kun je tambayan da Ibrahim daga Bauchi ya yi insha Allah.
Na je tambayar shi tare da dukan girmamawa Malam Mustapha.
Eh, na'am. To insha Allah yanzu da Allah masu daga wayan su dan bari.
So da za a yi haƙuri, da Allah su taimaka mana.
Na'am, bismillah malam, sai ku.
Na farko Malam Mustapha, kamar yadda na yi ishara da nuni cewa makarantarmu Alhaku wal Insafu tana da wata miza da wata baiwa da aka yi mana wanda da sauran makarantun sun yarda da wannan, da al'amari zai zo musu da sauƙi a gurin tahlili.
Mhm. Mhm. Sosai wajen warware mushkiloli da yawa.
Wannan abu na farko shine mu a littafin mu ba mu da wani littafi da muka kira shi da sunan sahihi.
Na'am.
Ba wani, wala Allah za ka iya ji kila wani ya ce can da can, kamar yadda za ka ga wasu su wai suna ƙoƙarin su ce wai kafi, wai 'yan shi'a sun ce an kai ma Imam Mahdi alaihi salam shi ya ce haza kafin li shi'atina.
Na'am. Alaihi salam ya yi ta'ayyidi. Na'am.
Maulana shi kan shi sunan Alkafi ba Kulaini ya sa ma littafin shi sunan Alkafi.
Na'am. Marubucin littafin ba shi ya ba shi sunan.
Marubucin littafin ba shi ya ba littafin sunan kafi ba.
Sosai.
Wannan yasa magabatanmu ba sa kiran kafi da Alkafi, sukan ce Alkulaini, sai su ce almu'allifu ko almu'allaf.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da sunan littafin da sunan marubucin littafin magabata gabaki ɗaya me suke kiran shi?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kulaini.
Kulaini.
Daga baya ne cikin muƙaddimar shi wasu malamai suka zo suka fitar da sunan Alkafi.
Na'am. Suka zo suka yi istizharin sosai sosai.
Wannan yake nuna ma a ce wai Imam Mahdi ya ce haza kafin alkafi kafin li shi'atuna, wannan yana nuna shi kan shi mai littafin bai sa mishi suna kafi ba.
Fili shi'a sosai sosai.
Kamar yanzu Sahihul Bukhari, kaga daga baya ne malamai suka mai da shi Sahihul Bukhari, amma asali Bukhari ne ya samu littafin shi sahihi.
Mhm. Mm. A'a, daga dai muƙaddimar shi shi ma suka ɗibi wannan.
Wannan na farko abin da ya shafi sunan Alkafi.
Mhm.
To bamu da wani littafi mai suna sahihi.
Na'am. Sosai.
Kowane littafi a duniyar makarantar shi'a wani abu ne da za a iya naƙasha shi, kowa ya rubuta shi daidan shi, wanda dalili yake taimako a ce masha Allahu daidai ne, wanda dalili baya karɓan shi a ce ba daidai ba ne.
Sosai. A karɓa. Mhm.
Wannan abu na farko. Abu na biyu, a makarantar mu akwai mutane da bisa mizani na karatu suna da ‘yanci su karɓa ko su yi naƙadi.
Mhm. Mhm. Na'am, saboda mustawan da suka kai na karatun da suka kai.
Mustawan karatunsu sun kai za su iya karɓa da dalili, za su iya ajewa da dalili.
Na'am.
Wannan bambancin mu mutumin da yake jahili kawai ba zai zo ya ce hadisi a kafi bai inganta ba, shi awa da wani dalili, saboda kana da buƙatar dalili.
Da wani dalili ka dogara. Sosai. Sosai.
Amma idan mutum karatun shi ya kai, wanda galiban duk mutumin da yake yin bahasul kharij, bahasin da ake mishi kenan shine wannan.
Na'am. Mm.
Wannan Allah ya ji kan malamin mu a yau ɗin nan sai da ya gama yi min godiya saboda hadisi ya zo a kafi na raunata shi Malam Mustapha. Na ce wannan hadisin bai inganta ba.
Mhm.
Na'am, to kuma ga ta ta sake maimaituwa.
Wannan shi na abin da wannan a yau ɗin nan bayan sallah azhar sai da malamin mu ya bani binciken hadisi guda uku.
Na'am.
Biyu na tabbatar da raunin su, ɗaya na tabbatar da ingancin shi. Yace Allah ya saka min da alkhairi, na zo da wani abu da kaza kaza, malam wane yayi magana amma bai ishara da shi ba. Wannan abin da nake so in yi ishara,
Mhm.
ni a duniyar shi an ci ina karɓa ne da dalili, ina ajewa da dalili.
Na'am.
Malam wane ya faɗa, ni ba ruwana da ya faɗa, me dalilin shi?
Sosai.
Wannan na biyu.
Mhm.
Na uku, duk wata ruwaya kowa ya ruwaice ta, a kowane littafi take, matuƙar ta taɓa karamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ban yi imani da ita ba, kuma akwai buƙatar in buga ta akan bango.
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Intaha.
Me yasa na ce ban yarda ba? Muka ƙaddara ruwayar tana sauke karamar manzon Allah, ni bana buƙatar isnadinta.
Na'am.
Bana buƙatar isnadi.
Mhm.
Tana taɓa manzon Allah, kowa ya ruwaice ta, ni ban imani da ita ba. Kowane ne, kowane ne, komai mukamin shi a kowane littafi ta zo.
Mhm. Na'am, ba wai ba kawai shi zo a kafi ba.
Ba ra'ayi ba ne, manzan Allah mai mukamin qaba qausaini aw adana, ba wani sika a duniya da zai taɓa karamar shi mu karɓi ruwayar shi, kowane ne.
Mm. Na'am.
Akwai buƙatar mu buga wannan ruwaya ɗin a bango mai kyau, kowa ya ruwaice ta. Abin da yasa na ce ban yadda ba, ina maganar idan muka ƙaddara yanda shi ya yi ta halilinta cewa irin ta Bukhari ce, to ban yi imani da ita ba.
Mhm. Na'am.
Saboda sauke karamar manzan Allah take.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Balantana ma a cikin ruwaya ɗin akwai bambanci, shi da kanshi ya faɗi cewa an ba shi ƙarfin, amma in ya ga dama.
Shi da kanshi ya faɗi, ya ce iza, iza.
Shi kuma a ta Bukhari me ya ce?
Mhm.
Yujami'uhunna, kamar yadda mai tarjama ya ce, mai sharhi ya ce, a cikin sa'a ɗaya dare da rana yake kusantar su.
Mhm.
Mai Kafi me ya ce?
Na'am.
Idza sha'a, in ya ga dama zai iya yi.
Mhm.
Wannan qada'an manzon Allah da abin da ya ga dama zai iya yi, aqidan mu ne.
Sosai.
Amma bahasi shine yayi ko bai yi ba. Yanzu kamar ka ce Allah adili ne.
Da yake ana ce mana lokaci ya abin da isha kulasan na'am.
To so wannan a dunkule a taƙaice, amma addini gurin manzon Allah ake karɓa, kuma manzon Allah ya ce a karɓa gurin Ali.
Kenan wani amsa.
Duk addinin da ka karɓa ba gurin Ali ba bayan manzon Allah, ka tabbata ka sauka a jirgin annabi Nuhu, kana cikin ruwa tsundum.
Muna godiya sosai mala, Allah ta'ala ya ba da lada. Masu kallonmu masu daraja, tare da ba da haƙuri akan saƙonni da kira, ga kuma lokaci ya yi halin shi, a madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ne Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.